Rikice-rikicen nan ba na cikin gida ba ne. A'a, rikice-rikice ne wanda gwamnatin tarayyar Najeriya ta zo ta shuka a ciki. Babu tantama a ciki. Na zargi gwamnatin tarayya da kawo mana wannan rigima. Ba wani abu. Ta ɗauki shugaban hukumar zaɓe ta ba ɗan jam'iyyanta.
Ana ganin cewar yanzu a jam'iyyar adawa ta ADC wadda kake ɗan cikin jam'iyyar, an ganta tana da rikice-rikice. Ta yaya za ku iya shawo kan wannan matsalar na rikicin cikin gida?
Rikice-rikicen nan ba na cikin gida ba ne. A'a, rikice-rikice ne wanda gwamnatin tarayyar Najeriya ta zo ta shuka a ciki. Babu tantama a ciki. Na zargi gwamnatin tarayya da kawo mana wannan rigima. Ba wani abu. Ta ɗauki shugaban hukumar zaɓe ta ba ɗan jam'iyyanta.
To amma in ka ce ɗan jam'iyyar ta ne, babu inda aka gan shi da katin wannan jam'iyya.
Kai kuma baka karanta abin da ke cikin social media da sauran, ka buɗe page nashi mana, ba abin da babu, har mun ga katin shi. Cewa shi ɗan jam'iyyar APC ne.
To kuna zargin cewar ba za a yi muku adalci ba kenan?
Ina za a yi mana adalci? Sai dai in mun shaƙe shi.
To ta yaya za ku shaƙe shi?
A to ba za mu faɗa ba wannan kuma.